A makon da ya gabata ne dai aka dakatar da Mr. Trump daga shiga zaɓen fidda gwani a jam'iyyar a jihar Colorado saboda irin dalilan da jihar Maine ta bayyana. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya ba da umarnin gudanar da atisayen soji a kewayen yankin Guyana mai arzikin mai da Venezuela ke ikirarin mallaka, bayan Birtaniya ta tura jirgin yaƙi zuwa gabar tekun Guyana. Shugaba Maduro ya yi Allah wadai da tura jirgin ruwan da ke sintiri a matsayin barazana ga abin da ya kira tsohuwar mai mulkin mallakar Guyana.
This is clearly an example of how tense the situation between Venezuela and Guyana is over the Essequibo region. And just
BBC ya ce wannan lamari na nuni da irin takun saƙar da ake yi tsakanin Venezuela da Guyana a kan yankin Essequibo da kuma irin baƙin cikin da makwabtan biyu ke cusawa juna. Tashi hankali kan yankin na Essequibo ya ƙara ƙamari ne cikin 'yan kwanakin nan bayan da 'yan ƙasar Venezuela suka kaɗa ƙuri'ar raba gaddama kan mai da yankin ƙarƙashin mulkin ƙasar ta Venezuela. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a yankunan kudanci da kuma tsakiyar Gaza har cikin dare. Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinawa sun ce wani hari ta sama da aka kai a garin Rafa da ke kudancin ƙasar ya kashe mutane 20, wanda galibi mata ne da ƙananan yara. An samu rahoton cewa an kashe wasu ƙarin mutane takwas a lokacin da aka kai wani hari a wani gida a Khan Yunis, inda sojojin Isra'ila suka ce sun tura ƙarin dakaru da yaƙar mayaƙan Hamas.
Israel says it's trying to protect civilians during its operation against Hamas fighters.
Wakilin BBC ta ce Isra'ila na ikirarin cewa tana ƙoƙarin kare fararen hula daga yaƙin da take yi da Hamas, amma ta ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa a tsakiyar Gaza, wanda ya tilasta wa mutane da dama tserewa daga sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankin. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babbar ƙungiyar ƙwadago ta Argentina ta yi kira ga a gudanar da gagarumin yajin aiki na gama gari nan da wata guda domin nuna adawa da sauye-sauyen tattalin arziki da sabon shugaban ƙasar Javier Milei ya gabatar. Dubunnan mutane ne da suka gudanar da zanga-zanga a Buenos Aires domin nuna adawa da sauye-sauyen, wanda majalisa ke tattaunawa a wani zama na musamman a wannan makon.
Vamos a hacer un paro con movilización al Congreso.
Shugaban ƙungiyar kwadagon ƙasar Hector Dyer ya ce za mu gudanar da yajin aiki kuma za mu yi gangamin tallafawa duk wani ɗan majalisa da ya yarda cewa waɗannan abubuwan ba za su iya faruwa a Argentina ba. Daga cikin wasu sabbin matakan, shugaban Milei ya gabatar da ƙudurorin doka da za su sanya iyaka kan zanga-zangar jama'a da kuma ba da damar warware zaman aure cikin gaggawa. Ƙasashen Mexico da Amurka sun amince da su ƙara yin aiki tare domin magance kwararar bakin haure zuwa Amurka da ta kan iyakarta da Mexico. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ta biyo bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ƙasar Mexico, sun sake jaddada aniyarsu na samar da ingantaccen tsari ga bakin haure. Ƙasashen biyu dai sun ce za su yi ƙoƙarin shawo kan musabbabin yin hijira daga Amurka ta tsakiya tare da ba da haɗin kai don daƙile safarar mutane da kuma aikata muggan laifuka. Sun kuma amince da za su sake gudanar da wata tattaunawa a wata mai zuwa a birnin Washington. Lokacin labaran duniyan kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Jihar Maine ta zama jiha ta biyu a Amurka da ta hana Donald Trump tsayawa takara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican domin neman kujerar shugaban ƙasa. Babbar jami'ar zaɓen jihar ta ce an dakatar da tsohon shugaban ƙasar ne a ƙarƙashin wata dokar tsarin mulki da ta haramta wa masu tayar da ƙayar baya riƙe mukami, saboda abubuwan da ya gudanar gabanin tarzoman da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a shekara ta 2021 da kuma neman sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na shekara ta 2020. Sai dai wai kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya kira matakin a matsayin cin zarafi ga demokradiyyar Amurka, tare da cewa za su shigar da ƙara cikin gaggawa. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton.
Tun daman jihar Colorado ta zartar da irin wannan mataki na haramta tsohon shugaban na Amurka Donald Trump neman takara a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyarsa ta Republican domin kara a zaɓen sabuwar shekara mai kama 2024, bisa irin dai laifin da ita ma wannan jihar ta Maine ta ayyana, wato zargin mara baya ga masu tayar da ƙayar baya da suka yi kutse a ginin majalisar dokokin ƙasar da kuma neman sauya sakamakon zaɓen 2020 da ya sha kaye a hannun Joe Biden. Da take wa BBC bayani kan hukuncin, Shenna Bellows, 'yar jam'iyyar Democrat wadda a matsayinta na sakatariyar hulɗa da waje ta jihar Wadda ita ce kuma babbar jami'ar zaɓen jihar, ta ce matakin ba shi da nasaba da bambancin siyasa, tsagwaron bin doka ne kawai.
My duty and obligation is to uphold the Constitution.
Ta ce, aikina da kuma abin da ya wajaba a kaina shine in bi tsarin mulki, kuma na ƙudiri hakan. Hukunci na kacokan ne kuma bisa doron aikin doka akan kowa da hujjojin da ke gabana. Son kai, siyasa ta ko kuma wani abu da aka yi min ko na sani a baya ba su taka rawa akan wannan hukunci nawa ba.
Or my prior experience play no role in my decision.
Sai dai duk da wannan, Mr. Trump zai iya ɗaukaka ƙara akan hukuncin, wanda daman kamar da ƙasa kwamitinsa na yaƙin neman zaɓe ya ce za su yi hakan kuma cikin gaggawa. Bugu da ƙari, sunansa zai kasance a takardar zaɓe har sai an bi dukkanin matakan shari'a, alabashi idan bai yi nasara ba a cire.
To a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu da take zargi suna cinikin yara ƙanana da suka sato kuma suna fataucinsu daga arewacin ƙasar zuwa kudanci. Rundunar 'yan sandan ta ce bayan binciken sirri da bin sawu a Kano har zuwa jihohin Bauchi da Gombe da Delta da Anambra da Imo da kuma Lagos, jami'anta sun yi nasarar kama mutum tara, galibinsu mata, da ke cinikin yara a farashi daga tsakanin ₦300,000 zuwa ₦600,000. Rundunar 'yan sandan ta ce an yi nasarar ceto yara bakwai waɗanda dukkaninsu 'yan ƙasa da shekara 5 ne, waɗanda aka sato aka sayar kuma aka sauya musu suna. Ga ƙarin bayanin da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan na Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau.
Abin da ya faru shine 'yan sandanmu lokacin da suna wani sintiri bayan samun waɗansu bayanai na sirri, tashar manyan motoci Luxurious Park da ke Mariri, sai suka ci karo da wata 'yar kimanin shekaru 45, aka kama ta a wannan tasha da yaro ƙarami ɗan shekara 5 mai suna Abdulmutallib Sa'ad, wanda kuma ana ganin ta gata ita ba ta jin Hausa, shi kuma yaro Hausa iya. Da aka alamun dai ba su ba kama ba, 'yan sanda suka tare su. An fara mata tambayoyi, sai yaro ya fara magana, aka ji yana Hausa, ita kuma bata ma iya ba. To daga nan fa da bincike ya kamari, aka ci gaba da bibiya, sai aka ƙara kamowa waɗansu mutane guda huɗu. Da aka ci gaba da aiki ya kai mu ga garin Bauchi ɗin, inda muka kama wata mai kimanin shekaru 45 da kuma wani wanda muka same shi a asibiti, kusan shi ne ma za a ce wanda ta nan ake safarar waɗannan yara, shi yake samo su ko a asibitin nasa ko ya sato. Haka zalika bincike sai nuna cewa akwai inda aka siyar da yaran, wato ya kai mu ga jihar Lagos inda aka kama wata.
Kamar jimilla mutum nawa yanzu kuka kama?
Yanzu mun kamo mutane guda tara, kuma an sami yara a wurinsu wanda shekarunsu daga shekaru 3 ne zuwa shekaru 8, mutane guda bakwai.
To ka ce an yi ciniki, kamar me binciken ku ya gano?
Waɗannan yara na farkon da aka fara samu, wanda shine sanadiyarsa aka samu sauran, Abdulmutallab Sa'ad, ɗan garin Bauchi ne, sun canja masa suna ma har an da shi Ifeanyi Chukwu. An sai da shi akan kuɗi ₦480,000, wanda aka same shi a Mariri tashar Luxurious Park. Daga shi wanda aka samu, an samu wata yarinya mai suna Asiya Muktar, wanda aka canja mata suna zuwa Chioma, wanda da suka sato daga jihar Bauchi sun siyar da ita akan kuɗi ₦480,000. Akwai yaro ƙarami Mahmud Bilyaminu ɗan kimanin shekaru 3, aka sayar da shi akan kuɗi ₦450,000, wanda yanzu da nake gaya maka gaba ɗaya waɗannan suna hannun 'yan sanda. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarni ana gudanar da ci gaba da bincike, wanda wasu da dama a cikin yaran an samu iyayensu.
To kamar wani hali kuka tsinci yaran kuma ina suke?
To ba abu ne mai daɗi ba ka ji an ce yau ana siye da siyarwa na mutum kamar wani rago ko kuma sa. Dukansu yanzu suna cikin lafiya ƙalau, suna hannu, wanda kuma zuwa gobe insha Allahu za a miƙa su ga hannun mai girma gwamnan jihar Kano.
Kamar girma wannan matsalar babba ce kenan, ta shafi wasu jihohi.
A ƙwarai kuwa. To ai abu ne in ka ga waɗannan da muka lissafo yara guda bakwai gaba ɗaya, wanda wani a ranar da aka haife shi ma aka sato shi, duka daga jihar Bauchi aka sato su, wadda kuma wadda take siya a nan jihar Kano take, daga nan ne ita kuma take raba su zuwa waɗansu jihohin na kudu, wanda kamar akwai Lagos, akwai Anambra da sauransu, wanda kuma kaga nan ya zama kamar a nan ne za a so sannan a ɗauka a siyar.
Wanda kuka kama masu sayarwa ne ko kuma masu saye ne?
Gaba ɗaya babu wanda babu, da masu satowar su sayar, da masu siya a wurinsu su ajiye sannan kuma su sayar da su, kowanne mun kama a ciki, ba wanda ba mu kama ba, kowanne ɓangare kuma ba su yi wata wata ba, sun gaya mana gaskiya, siyar musu aka yi da kuɗin da suka siya.
To mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano kenan, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. To bayan wani rahoto da BBC ta yi wanda 'yan gudun hijira a sansanin Madinatu da ke Maiduguri suka bayyana mawuyacin halin da suke ciki, gwamnatin jihar Borno ta bayyana matsayin sansanin.
Ita zahiri wannan sansanin 'yan gudun hijira ba ta cikin sansanin 'yan gudun hijiran da gwamnati ta sa su a cikin ƙididdiga na wato ake cewa official IDP camp, wato su ɗin informal IDP camp ne, amma duk da haka gwamnati tana ɗan ba su tallafi da kuma abin da ya kamata.
To sai ku tare mu a shirinmu na hantsi domin.